Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokaci. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirinmu da ya gabata ne mun tsaya inda muka ji suka yi an turo ƙofar da ƙarfin gaske. Gaba ɗayansu sai da suka firgita. Dr. Zara ce ta shaƙe wuyan Zee tana zaginta. Miƙewa suka yi a tare. A nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Haba Zara, kina da hankali kuwa? Kin san haƙƙin rai? Kashe ta za ki yi? To wallahi ki sani idan kika kashe ta ke ma kashe ki za a yi. Dr. Zara ta sake ta tana huci. Zee kuwa ta ce, kin bani mamaki wallahi. Kina dakta amma baki da kamun kai, kina abu kamar wata mahaukaciya ko baƙauyiya. Dr. Nasir ya dubi Zee fuskarsa a ɗaure ya ce, me ya haɗa ki da ita? Zee ta ce, wai saboda na ganta tana barbaɗa maka magani dan na yi mata magana shine take zagina. Dr. Nasir ya yi murmushin yaƙe ya ce, to ina ruwanki? Idan ma ta barbaɗa min ke zai cutar ko kuma ni zai cutar? Abokiyar aiki na ce, don haka ba na son ki raina ta. Dr. Zara ta ji daɗin hakan ta ce, sha sha sha, duk kun addabe shi. Haka dai ta fice tana surakatanta. Duk abin da ake Ramla bata tanka ba tunda ta lura Dr. Nasir ba zai karɓi soyayyar Zee ba. Ta yanke shawarar barin asibitin. Riƙe take da hannun Zee ta ce, ke ma baki da haƙuri da har za ki biye mata ta dinga faɗa kina faɗa. Gashi nan kin janyo wa kanki cin mutunci, mu je gida kya ji ƙarin bayani. Dr. Nasir ya dafa kai yayin da ya ji kansa yana juyawa. Ya rasa a wace duniya yake, yana ji yana gani Ramla da Zee suka fice daga cikin ofis ɗinsa. Tafe suke a hanya ba wanda yake iya wa kowa magana har suka tsaida mota suka shiga. Kowannensu yana cikin zulumi, a haka suka ƙarasa gida. Shigar su ke da wuya suka tarar da Baba Sa'a a tsakar gida tana hira da maƙwabciyarta. Kowannensu ya shige ɗaki ba tare da ya yi wa kowa magana a cikinsu ba. A can ɓangaren su Dr. Nasir kuwa tun bayan fitar su Ramla ya shiga damuwa. Kiɗin motarsa ya ɗauka ya nufi inda take. Ya nufi inda take kenan ya ji muryar Dr. Zara tana cewa baka taɓa faranta min kamar na yau ba. Wayarsa ce ya ji tana ƙara, hannu ya sa ya zaro ta daga aljihu. Sunan da ya gani a fuskar wayar ne ya sa shi zaro idanuwansa. Ya ce wannan wace irin masifa ce a cikin lamarina babu sauƙi ko kaɗan. Allah kai min maganin abin da ba zan iya ba. Har ta gama ringin ta sake yi bai ɗaga ba, kuma bai dubi inda Dr. Zara take ba. Tsayawa ta yi a gabansa tana cewa na san ka ji abin da na ce ma ko da baka bani amsa ba, in ji Dr. Zara. Bayan ya shiga motar ya ja ta da ƙarfin gaske ya fice daga harabar asibitin yana sake-sake har ya ƙarasa gidansa. A can ɓangaren su Ramla kuwa tun bayan dawowarsu gida daga wajen Dr. Nasir suka shiga tattaunawa akan amincewa da Dr. da so ƙin amincewar da Dakta ya yi akan soyayyar Dr. Zara. Nan suka yanke shawarar bin wata hanya da za su sake gwadawa ko ta nan ne za su sami abin da suke buƙata a cikin sauƙi. Shigowar Baba Sa'a ce ta sa su suka yi tsit kamar ruwa ya cinye su, sai faman kallon kallo suke. Ta ce, yanzu wata sabuwar rayuwa kuka canja na ƙin yin bacci da wuri. Duk ku bi ku cika mana kunne da magana. Ina so ku sani dare fa mahutar bawa ne, amma ku kun mai da shi lokacin cin kasuwarku. Shi yasa ba kwa iya tashi sallah asuba. Na ba ku umarni ku yi bacci, ba na son surutun nan idan dare ya yi. Na faɗa muku ba na so. Dr. Nasir tun bayan shigarsa gida ya kammala sallah. Tea ya sha ya kishingiɗa a kujera yana duba jaridar da ya siyo. Shigowar saƙo cikin wayarsa ya ji, hannu ya sa ya ɗauko wayar yana duba ta kamar haka. Nasiru.
Ina ta kiranka amma baka ɗaga ba, to ka sani duk inda kake sai na nemo ka, sannan zan nuna wa duniya waye kai. Yana gama karantawa ya ja tsaki ya ajiye wayar ya zuba uban tagumi. Ɓangaren su Hauwa kuwa tana zaune a gefen gado, idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Na ga alama ka canja min. Da kunne na ji kana waya da mace, amma ka raina min hankali, wai da abokinka kake yin waya. Ka ji tsoron Allah, kar ka bijirewa alƙawarin da muka yi da kai tun kafin mu yi aure. Wallahi Kamal, idan ka juya min baya za ka iya rasa ni a rayuwarka, tunda ka san ba abin da nake so kamar kai." Da sauri Kamal ya juyo gare ta, ya sauko daga kan gadon ya tsuguna a gabanta ya ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, insha Allah ni da ke muna tare ko da a cikin aljanna ne. Ba ni da wani abu da zan iya ɓoye miki shi a cikin rayuwata." "Haba, ki daina furta irin wannan magana, yanzu dai me kike so a yi?" Nan da nan ya shawo kanta suka yi kwanciyarsu cikin jin daɗi da walwala. Washe gari ne Hauwa ta tashi cikin matsanancin ciwon mara. Hankalin Kamal ya yi mugun tashi, a zatonsa ko haihuwa ce ta zo. Cikin damuwa ya ɗauko motarsa suka nufi asibiti. Nan da nan likitoci suka duƙufa a kanta. A nan ne suka gane akwai sauran lokaci, yanzu dai juyi ne, amma za su sa mata ruwa, sannan za su yi mata allurai da magunguna. Bayan sun gama yi mata komai suka ce da Kamal za su iya tafiya gida, tunda dai sai nan da wajen sati 6 za ta iya haihuwa. Bayan komawarsu gida ne Hauwa ta ɗan sami sauƙin jikinta har ta ɗan iya yin aikace-aikacen gida. Ranar kuwa Kamal ko ba inda ya fita saboda yanayin da ya gawo jikin nata. Duk inda ta yi yana ta binta da kallo, yana mata sannu, yana kuma tausaya mata ganin yadda take halin da take ciki. A can ɓangaren su Ramla kuwa tuni Zee ta ƙara ƙulla yadda za ta je wajen Malam Mai Ƙaho, yadda za ta je gurin Malam Mai Ƙaho don yadda take jin ta kamu da soyayyar dakta. Ramla ta ce, "Ke Zee, gaskiya za ki wahalar da kanki saboda soyayyar dakta za ki kauce hanya. Da za ki kwantar da hankalinki ki bani lokaci ki ga abin da zan miki, amma tun da kin zaɓi haka sai kin dawo, ni babu ruwana. Ni babu ruwana da kauce hanya akan soyayya." Zee ta ce, "Ai dama haka zaki ce Ramla, tunda na game miki amfani dole ki faɗa min abin da kika ga dama, amma ina so ki sani don tuwon gobe ake wanke tukunya." Ramla ta miƙe tsaye tana cewa, "Kya ƙarata ki kaɗai, ban da lokacin ki ne." Ficewar ta yi ta bar Zee tana ta mita a wajen. Ta iske Baba Sa'a a tsakar gida tana ta shara, hannu ta sa ta karɓi tsintsiyar ta ci gaba da yi sharar. A can ɓangaren asibiti kuwa tuni Dr. Zara ta fara barbaɗa magungunan da malam ya umarci ta ta dinga yi. Tana cikin barbaɗawa ne ta ji ana cewa, "Aikinki yana da kyau, a ci gaba da gashi." Cikin rawar jiki ta juyo, muryarta na rawa ta ce, "Ni fa bana ban san." Bata kai ga ƙarasa maganar ba suka yi ido biyu da dakta. Ya ce, "A'a, kar ki damu, ki ci gaba da yin aikinki." Nan ya shige cikin ofis ya bar ta. A nan ne ta yi mutuwar tsaye, ya yi addu'o'insa kafin ya zauna, sannan ya fara aiwatar da aikinsa kamar kullum. Tunda Dr. Nasir ya ga Dr. Zara komai ya tsaya mata, ta kasa samun sukuni. Jiki a salɓe ta nufi ofis ɗinta. Ta kasa tsaye, ta kasa zaune. Nan ta yanke shawarar kiran Yusra. Kira ɗaya ta ɗaga, ko gaisawa ba su yi ba. Ta fara fayyace mata yadda suka yi da Dr. Nasir. Maimakon ta ji Yusra ta yi jimami, sai dai ma ta ji ta tuntsire mata da dariya. Dr. Zara ta ji wani abu ya curniƙe mata ta ce, "Au, ƙawata, wannan shine abin da zaki yi min? To na gode." A can ɓangaren Yusra kuwa ta ce, "Haba ƙawata, ya na ga ai dan ya gani ba wani abu bane. Ki bar ni da shi, na san yadda za mu yi. Zan shigo gobe kin ji?" Cikin daɗin baki ta gama da Dr. Zara. Bayan sun yi sallama ne ta ajiye wayar tana ta maida numfashi. A can ɓangaren su Ramla kuwa tuni ta shirya tsaf, ta sha kwalliya kamar za ta biki. Zee ta ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa kamar amarya." Wayar Ramla ce ta hau ƙara, ta dubi Zee ta ce, Wayar Ramla ce ta hau ƙara, ta dubi Zee ba tare da ta ɗauka ba ta ce, "To ga fa mutumin nan ya zo fa." Sannan ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta ta ce, "Ranka ya daɗe, gani nan fitowa." Ta ajiye wayar ta ƙara fesa turare, ta gyara ɗauri, ta nufi ƙofar gidan wani au ta nufi ƙofar gida. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe ta da suka haɗa ido biyu, da suka yi ido biyu, ta ji daɗi a ranta. Baba Sa'a ce ta dawo daga unguwa ta tarar da su cikin nishaɗi. Zai ta gabanta ya yi mugun faɗuwa ta ce, "Kamal, me nake gani haka? Ina ka baro min yarinyar kirkin tawa? To ina so ka riƙe amanar Hauwa." Ta dubi Ramla ta ce, "Ke kuma za ki shigo gida ki tarar da ni." Gaba ɗaya suka miƙe a tare suna bin Baba da kallo. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan fejin, sai mun haɗu.